Wal kitab, lafazin alkitab anan lil jins, domin alif da lam cikin alkitab istighraqiyya tastaghriqu jami' al-kutub al-munazzalati min as-sama. Dole ne mutum ya yarda da dukkan wani littafi da Allah ya saukar daga sama akan kowane annabi cikin annabawa. Su ma imani da littattafai ya biyu: imani da littattafai a dunkule, imani da littattafai a rarrabe. Idan an ce a dunkule, dole ka yadda kowane annabi an turo shi da littafi, babu wani annabin da ya zo hannu ba. Hujja a nan gurin faɗin Allah ta'ala: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba. Kaga al-kitab a nan gurin lafazin mufrad ne, amma ana nufin littattafai. Kowane annabi ya zo da littafi, illa iyaka ba kowane annabi ba ne aka bayyana sunan littafi. Waɗansu an bayyana, waɗansu an rufe. An bayyana Zabura ga Annabi Dawud, an bayyana Suhufi Ibrahim, mun ɗauka Suhufi Ibrahim suna ne ya cikin aya kuma ya zo cikin hadisi. An bayyana Linjila kuma suna ne littafin Annabi Isa. An bayyana Alqur'ani suna ne littafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Annabi Shu'aib da aka tura birnin Madayana, yaya sunan littafin sa? Ba mu sani ba. Ya je da littafi, lalle ya je da littafi, dan Allah ya wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas wa ikhtalafu fi. Yaya sunan ba sani ba, Allah bai bayyana ba cikin Qur'ani, manzo bai bayyana ba cikin hadisi. Kaga anan gurin ba za ka yi ba. Annabi Salihu da aka tura wa Samudawa ya je, tabbas ya je da littafi. Me littafin sa? Ba sani ba. Allah bai bayani ba, manzon Allah bai bayani ba. Haka Annabi Hudu ya zo da littafi, amma ba san sunan littafin sa ba. Haka Annabi Nuhu ya zo da littafi, amma ba san sunan littafin sa ba. Sai dai mu yi imani da shi jumlatan a jumlace cewa ya zo da littafi, amma yaya sunan littafin wato tana neman bayani wani wani ke sai mu ce wannan da haka duk abin da nake bai tabbatar ba sai mu kama ba za mu faɗa ba. Ba a ijtihadi wajen a kirkiro sunan littafin da ta bayan ko ba nasu ne ba, wahayi ne ya tabbatar da shi ba. An gane ko? Amma waɗanda Sufi Ibrahim da Zabura da Attaura da Linjila da Alqur'ani su ne wannan sun tabbata da fuskar nan, ba wanda zai inkarin wannan shine sunan.